Ana ta kuka kan yadda kusan tafiya ta harɗe tsakanin salo na shugabancin ƙasar nan a wannan lokaci da aka ga ana wani tsari na tafiya siyasa da shugabanci duka a cuɗe. Mutane sun kasa mayyazewa. Shin wanne ya kamata a bawa fifiko a halin da ake ciki yanzu? Shekara 2 ake neman a cike cip-cip da zuwan sabuwar gwamnati. To amma kuma kuwa ta kaure da kaɗin gangin siyasa tun gabanin a zo lokacin da ya kamata a ce an kaɗa gangin a kakar zaɓe ta 2027. Shin akwai wata Hausa da ba a ganewa ne, mabiya ba sa ganewa, talakawa 'yan Najeriya ba sa ganewa na cewar haka tsarin siyasar wannan lokacin take, dole sai an yi tafiya da shugabanci da siyasa a lokaci ɗaya?
To gaskiyar magana, karatun yadda yake, ba za mu iya cewa talaka ba sa ganewa ba ne, ko sun gane ya suka iya. Ai akwai abin da ko da ka gane din, to ya ka iya?
Sai kuma kwakwalwa ka take karɓa?
Eh, sai kwakwalwa ka take karɓa. Kuma in kika duba shugabanci da siyasa, an sani mulkin demokradiyya ake, kuma mulkin demokradiyya yana da gwadaban da ake ɗora shi, kuma mulkin demokradiyya gwamnati ce ta jama'a, dan jama'a, saboda jama'a. Sannan kuma in aka duba shugabanci da siyasa, ai yanzu a lokacin da ake dab da kai lokacin da ake tunanin an shekara 2 a gwamnati, lokaci ne wanda ya kamata daga ɓangaren mahukunta a ƙara ƙarfafa dukkan waɗansu matakai da talakan zai ce san barka. Domin shi talaka da ake ganin shi, ko da baya da wani abu da ake ganewa, yana kallon.
Yanzu ne ya kamata a ce gwamnati ta ƙurewa kanta maleji na wajen aikin kyautatawa.
Na aikin kyautatawa. Saboda haka shugaba ai yayi wuri dama a yi magana cewa yanzu magana 2027 ake, shekara ta 2027. Saboda in kika kalli yanayin yadda ake ta kwararowa, ana ta ƙoƙarin canjin sheka daga wasu jam'iyyu zuwa jam'iyya mai mulki, abu ne da yake ba duniya mamaki ta fuskar demokradiyya. Saboda in aka kalli akwai abubuwa da yawa da wakilan al'umma kansu, tunda in ana magana governance, ana magana shugabanci, yana da nau'i daban-daban. Ya kamata a ce daga bangarori guda uku na tiers na gwamnati a ga hoɓɓasan da kowa zai iya kallon abin a matsayin zai iya yanke hukunci, ya ba da best of judgment, ya ba da hukunci mai kyau akan abin da yake faruwa, daga saman zuwa tsaki, daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jiha zuwa ƙananan hukumomi. Ya kasance cewa an kafa wani ɗan ba da demokradiyya za ta kalli kanta a matsayin cewa madubin ya gaya mata gaskiya a Najeriya, sai dai san barka. Zai dan kika duba, akwai wani abu da yake ci mana tuwo a ƙwarya. Yau kullum ana magana shugabanci, kullum abin da muke kallo daga gwamna sai shugaban ƙasa. Tiers ɗin nan guda uku ne. Akwai ɓangaren ƙananan hukumomi, kuma idan kika duba ƙananan hukumomi 774 ɗin nan, yau a Najeriya babu wani gwamna a jiharsa da zai fito ya fito da wata kwakwarar hujja da zai gamsar da al'ummarsa cewa tsarin ba ƙananan hukumomi 'yancin gashin kai ta wajen tawassali da ko kuma fasali ko kuma ta'ammali da kuɗaɗen da ƙaramar hukumar take samu. Babu. Har yanzu suna cikin kukumi ne, a kokun suke, a kukumin sayar da gwamnan kai da kai. Don haka a ɓarin shugabancin ƙananan hukumi akwai doguwar tafiya. Saboda kuma abu ne abin da ne yake bani mamaki, demokradiyya ba ta zauna da gindinta sai an mutunta dokokin ƙasa. Yau kotun koli da ake kira Apex Court, Supreme Court.
Kotun Allah ya isa.
Eh, kotun a Allah ya isa ma ba gaban alƙalin za ka ba, sai ka tafi a hanya kana wayoyi.
Me ta ce kotun?
Eh, abin da take faɗa, a ba ƙananan hukumomi yancin gashin kansu ta irin kuɗaɗen da suke fitowa daga federation account. To kin ga idan kika riga kika duba nan, ya kashe musu karsashin motsawa irin yadda ake so da sunan mulki irin na siyasa. Sannan kuma idan aka duba, akwai abubuwan da ya kamata a kalla. Yanzu yau maganar da ake, matsaloli na tsaro da suke sake bayyana a wasu yankuna na ƙasar nan. Duba abin da yake faruwa a Maiduguri, duba abin da yake faruwa a irin su Plateau ɗin nan, duba abin da yake faruwa a irin su Katsina, duba abin da yake faruwa a irin su Zamfara. Kuma shi batun neman ƙasa ta samu bunƙasar kai ga gacin ci gaba sai da tsaro. Tinubu da kansa ya tabbatar da hasashen da muka shayi lokacin da ya kai ziyara nan wanda ya kai Katsina, yake cewa babu yanda za a yi.
Attajiran duniya masu arziki su zo su saka dukiyarsu idan ba mu da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma haka ne. Sannan kuma idan aka tsaya aka duba, wakilan al'umma su tsaya su yi kalli kansu da kansu a doro irin na alƙawura da roman bakan da muka sha yi wa mutanen cewa za su sharɓi roman demokradiyya, sun sharɓi roman demokradiyya in a real sense? A gaskiyar magana, wani abubuwa ne ƙasa take ɗoruwa akan tabbatuwarsu ta yadda za ta iya dukan ƙirjinta a duniya, ta gaya wa kowace ƙasa abokiyar gogayya ta cewa ita fa ta tsaye da sa'a? Amma abubuwan da ake kallo su ne critical infrastructure, abubuwa na more rayuwa. Idan aka riga aka duba yau, duk ƙasar da take da cikakken scorecard ɗinta na abubuwa da ta samu na ci gaba, yanzu ke ɗauki ɓangaren makamashi, a ce Najeriya yau tana da silisin megawatts ɗin ƙarfin wutar da kila ma nema yake fi ƙarfin mu, sai an rage.
Haka ike kamar kumallo ike yi.
Haka Kamar kumallo ke.
Ya over.
Eh, over. A riƙa neman ya za a yi a rage. Kuma duk wasu masana'antu da wasu kamfanoni da ake ganin za su kai labari idan akwai matsala ta ɓangaren makamashi, in dai dogara za su yi akan alternative source of power, wata hanyar da za su samu makamashi nasu na kashin kansu, to babu yadda za a yi abubuwan da suke sarrafa a masana'antu talakai gansu da sauƙi. Sannan kuma a ce an waye gari ba mu da matsaloli ga baki ɗaya na tsaro, a waye gari mun daina maganar hanyoyi, a waye gari an daina maganar ruwan sha, a waye gari an daina maganar duk wasu abubuwa da suke.
Yanzu kaga duk waɗannan abubuwan da kake lissaftowa, idan muka ga tsarin tafiyar, muka kalli tsarin tafiyar da ake kai a yanzu, kamar za a yi tsammanin cewar tafiyar za ta sanya mutane cikin dawurwura da rashin mayyaze shin menene ma ya kamata ya zamto ainihin damuwar mutane. Shin an ba talakawa ne, za a bar talakawa ne da tunanin bin kadin abubuwan da ya kamata a yi musu na sauke hakkokinsu daga ɓangaren masu riƙe da madafin iko, ko kuwa an basu ne da jallaku-jallan tunanin shin waye ya kamata ya zamto gwanina tun gabanin lokacin bai yi ba? Akwai dokoki da ka'idoji na ayyana ɗan takara da kuma fitar da kada gangin siyasa.
Eh, to ai magana guda ɗaya ce.
Magana Incumbency ɗin nan, wato
Na in ludayinka yana kan ɗau.
Ludayinka yana kan ɗau.
Kwarai da
Ana akwai zarge-zarge masu ƙarfi da suke kan mahukuntan da ludayin nasu ike kan ɗau da cewar sun zarce makaɗi da rawa a wajen irin waɗannan abubuwan na siyasa, duk da dai an ce ba za a iya rabe biyun a tsarin demokradiyyar da muke ciki ba, wato tafiyar da siyasa da kuma shugabanci a lokaci guda ba, kunnen doki za su tafi.
Kan Da rawa.
To amma wa zai kare hakkin al'umma, kamar yadda ake cewa hakkin kwastoma ko? Wa zai kare hakkin 'yan Najeriya na cewar ya kamata komai a yi musu cikin tsari?
To ai Eh, akwai hukumar zaɓe.
Ina hukumar zaɓe?
Sannan kuma in kin ga idan kika duba ɓangaren hukumar zaɓe, tana ɗaya daga cikin wadda nauyin kare haƙƙin yake kanta. Kuma idan kika riga kika kalla, banda ma hukumar zaɓe, akwai masu ruwa da tsaki da yawa waɗanda yanzu akwai irin ƙungiyoyin nan da ake kira civil society organizations.
Ƙungiyoyin kare hakkokin al'umma.
Kwarai da gaske, wanda za ki ga su ne suke bijirowa, ki ji an ce ga wata ƙungiya ta ce ga abin da take gani ba daidai ba, ga abin da ya kamata a kalla. Wani lokaci ma ta ce za ta shigar da gwamnati kara akan wasu abubuwa da suke tafiya daidai, ga irin hatta budget tracking nan da ake faɗa.
Su shiru kake ji ko zamani ya tafi da su?
To shi ne ma abin da ban gane ba. Sannan mu kuma ba wai ina blowing trumpet ɗinmu ba ne, ba wai muna yi wa kanmu kirari ba ne ba.
Musuwa.
Idan kika duba media, musamman conventional media, kafofin yada labarai da suka shafi rediyo, suka shafi talabijin, suka shafi jaridu, suka shafi mujallu, wasu ma daga ciki har da ma ɓangaren wato kafofin sadarwa na yanar gizo, idan kika duba ƙoƙarin da media take yau, inda media ba ta ma magana a cikin irin waɗannan abubuwa, to ai da abun ba.
To amma kuma same media din ita dai, waɗannan kafafen dai da suke amo da aman talaka ko voice of the voiceless.
Ake jin
Su ɗin dai ake amfani da platform ɗin nasu, kafafen nasu, wajen yada irin waɗannan abubuwan da ake ganin cewar sun yi wuri a kai ga kada gangin siyasa. Ina ake jiyo sun ba a media ba?
A to ai kuma duk duniya inda kika sani, ita media kamar yadda ake gani Kamar mutum ne wanda ya kasa kayan shiga mai talla. Illa iyaka abin da Kasuwa ce.
Kasuwa ce?
Kowa idan ya zo ya baje kolinsa. Yanzu idan kika dubi Najeriya, kafofin yada labaran da ake da su yanzu, waɗanda suke masu zaman kansu su ne suka fi yawa. Kuma babu yadda za a yi su rayu su gudanar da ayyukansu ba tare da sun samu patronage ba. Dan ko mu a nan gurin yanzu idan muna program da jizla ɗinki ta ce ko miki talla, ko babu ba shi aka yi makura sai an yanke shi, saboda ai muhimmanci ne hanyar neman taro da kwabo, domin shine survival platform. Wata hanya ce wadda yake kawai, illa iyaka abin da ba a so media ta yi, ta accommodating din opinion wanda yake ta karɓi wani ra'ayi A one sided, ko kuma ta karɓi wani abu wanda ya kama da kawo rudani.
One-sided?
Abin da ba a so media ta bada gudunmawa shine duk abin da aka san zai lalata al'amura da tafiya al'amura da kawo rudani. Wannan shine abin da ya haramta daga ɓangaren media.
Yanzu Yanzu tsabar amo da kuwar wannan tsari na sauya sheƙa da nune ga waɗanda ake tunanin su ne za su zama 'yan takarkaru ya sa ga baki ɗaya yanzu kusan zaka ce tunanin mutane ya tafi ga tunanin, to yanzu yaya za a yi ma an zo shekarar 2027 ɗin, waye waye ba wane ne ba. An manta da batutuwa, an sa mutane sun manta da batutuwa na cewar ya kamata a tsaya tsayin daka wajen sauko da farashin man fetur, wajen holding mutane accountable, wato
A sa su zamanto sun tsaya akan kafarsu wajen Wakilai akan haƙƙin da ya rataya a wuyansu sun sauke.
wakilai. An shiga cikin tsananin rani. Ina kake jin ana zancen samar da ruwan sha a majalisa? Ina kake jin ana zancen watakila tabbatar da cewar asibitoci an wadata su da magunguna yadda ya kamata? Lokaci muke na sauraye, cizon sauro, lalura-laluran hawan jini, saukar siga, hawansa da sauransu, irin waɗannan abubuwan shiru kake.
Ta yi wannan abubuwan shi yanzu talaka abin tausayin anan da abin takaici anan shine su waɗanda ya kamata su sauke haƙƙin tunaninsu, ai ƙoƙarin da ake yin su kafin saukar shekara ta 2027, kowa ƙoƙarin da yake ga yana da resources, albarkatun da zai yaƙi Da riƙe
Guzuri na yaƙin neman zaɓe. Masu na'am.
To, tambaya ta shi ne da Baba Bash. Baba Bash, wannan matsalolin da ake faɗi ya kasance mu abin ya ƙi cinyewa a Najeriya. To shi ne wasu ke ganin cewa shi wannan abu me ya kamata a ce 'yan Najeriya, musamman talakacin da ya bi nan gyaran ya ƙi zuwa, ya bi nan gyaran ya ƙi zuwa, me ya fiye bi wanda zai fi yin mafita? Na gode, Kabiru 'yan daɗi.
Ai matuƙar ba ku canja ɗabi'un zaɓen shugabanninku ba, kuka yadda cewa amfani da kuɗi shi yake sayan shugabanci, kun kuma yadda a sayi ƙuri'unku, 'yancin naku, to inda za mu dawoma a wannan bigire, ranar da za ta bulle maka ka kai ga tudun dafawa mai wuyar gaske ce, cike take da ƙayayen daɗi. Allah sauƙi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hello.
Salamu alaikum.
Hello. Hello.
Salamu alaikum. To, idan an kira a dinga daurewa a kashe Rediyo.
rediyo ba.
Akwai wannan sako ice tambaya ta ga Baba Bashi, wai hukumar zaɓe ba ta da ikon dakatar da waɗannan shugabanni duba da akwai lokutan da aka ware musu don yin yaƙin neman zaɓe, ko 'yan ƙasa ne za su yi wa kansu alƙalanci idan lokaci ya yi? Don ya ga burin waɗannan shugabanni ya za su samu mulki, ba ya za su kare hakkunan 'yan ƙasa ba, in ji Ayatollah Abban Muhibba Gaci, ƙaramar hukumar Wudil.
To ai ka san amsar ka nan ita ce, ai ba kai tsaye ake yin kamfe ɗin ba, dabaru ne wanda sai mai hankali, tamkar kukan kurciya ne.
To, sai mu sallama, Baba Bashi.
Ba mun gama ne?
Mun gama.
To na ga a saƙon Rabi'u Kori wanda yana sauraron mu a da wannan lokaci, na ga saƙon Jamilu Kwakwakwa akan titin State Road da kuma masu kujera. Kawai zan gama, ba lokaci. Jamila da Amina yan kaba bisa.
To masu sauraro, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu sake kasancewa tare da ku a cikin shirin. In Allah ya yarda za mu zo a cikin wadataccen lokaci mu dubi abubuwan da ke tafe na cikar sabuwar gwamnati shekaru 2. Za mu yi saka abubuwa akan ma'auni mu ga ya ake ciki. Mita 93.1, shiri na gaba.